إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان، وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان، ووفقنا لطاعتك وجنبنا الإتيان، واغفر لنا ولوالدينا والولدان. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زام فسر سورة الهمزة، سورة 104. بسم الله، karanta mana suran gaba ɗayanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة، نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar kowace sura da ke cikin Qur'ani, ita ma wannan sura, Suratul Humaza, akwai saƙonni na musamman da take kunsa daga Allah zuwa ga bayinsa. Saƙonni da suke cikin wannan sura suna da yawa, wanda ke zama wajibi kowane musulmi ya san su. Amma muhimmai saƙonni bakwai ne, ko mu ce abubuwa guda bakwai ita wannan sura take karantar da mu. Da farko, suran tana jan hankalin musulmai, tana gargaɗin musulmai game da wata ɗabi'a guda da ita ce gulma. Don haka yasa aka yi suran suna Suratul Humaza. Allah maɗaukaki ya ce, wailul li kulli humazatin lumaza. Da farko, menene kalma ta wailun take fassarawa? Malamai na tafsiri suna cewa kalmar wailun kalma ce wadda take ɗaukan halaka, kamar yadda Ibn al-Asir ya fassara a cikin littafin sa An-Nihaya Fi garib al-hadith wal athar. Yace alwailu alhuznu wal halaku wal mashaqqatu min al-azab. Duk inda kalmar wailun ta zo da larabci, ma'ananta shine baƙin ciki da halaka da kuma tsananin wahala na azaba. Abin lura shine Allah Maɗaukaki ya fara wannan sura da ita wannan kalma ta wailun, wanda kalma ce da take nuna lalacewa da taɓewa da halaka da shiga masifa duniya da lahira. A cikin Ƙur'ani, Allah Maɗaukaki ya ambaci wannan kalma ta wailun sau 27. Kuma duk inda ya faɗi wannan kalma ta wailun, za ka samu mutanen banza ne ake magana a kansu. Alal misali, da Allah Maɗaukaki ya tashi magana a kan Yahudawa, sai ya kawo kalma ta wailun a suratul Baqara, ya ce, fa wailun lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله، ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Allah Maɗaukaki ya ce, fa wailun lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailun lahum mimma katabat aydihim mimma kasabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksubun. Ko fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksubun. Yahudawa su suke rubuta littafi da hannayensu sannan su ce wannan littafin daga Allah yake. Allah ya ce to, wailun ya tabbata ga waɗannan mutane da suke rubuta littafi da hannayensu sannan su ce Allah shi ya rubuta wannan littafin. Suna yin haka domin su sai da littafin su samu ɗan kuɗi kaɗan. Liyashtaru bihi thamanan qalila. Allah ya ce fa wailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksubun. Kalmar wailun ta tabbata a kansu saboda abin da hannayensu suka rubuta, kuma kalmar wailun ta tabbata a kansu saboda abin da suka samu na wannan tijara, bi ma'ana na wannan sana'a da suke yi. Kun ga da Allah ya kawo kalmar wailun bai siffanta wasu mutane da ita ba illa mutanen banza, waɗanda suke rubuta littafi da hannayensu su yi ƙarya su ce littafi na Allah shi ya sauka. Su ma kafirai Allah ya siffanta su da kalmar wailun a suratu Ibrahim daga farkon kalma Allah ya ce Alif Lam Ra.
ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد.
Farkon suratu Ibrahim Allah maɗaukaki ya ce Alif Lam Ra kitabun anzalnahu ilayka. Wannan littafin Qur'ani mun saukar da shi ne gare ka ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun saukar ma da Qur'ani litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, saboda ka fitar da mutane daga duhai na kafirci zuwa ga haske na imani, bi izni rabbihim, da izinin Ubangijinsu.
Ila siratil aziz hamid, zuwa ga tafarkin Allah mabuwayi abin yabo. Allah alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Tafarkin Allah wanda duk abin da ke cikin sammai nasa ne, haka ma abin da ke cikin ƙasa nasa ne. Sai Allah ya ce wa wailul lil kafirin min azabin shadid. Kalmar wailun ta tabbata ga kafirai dangane da wata azaba mai tsanani da Allah ya musu tanadi. Su waye waɗannan? Allah ya ce allazina yastahibuna al-hayata ad-dunya 'ala al-akhirah. Waɗanda suke fifita rayuwar duniya a bisa lahira. Wa yasudduna an sabilillahi, suna hana mutane bin hanyar Allah, wa yabghuna ha'iwajan, suna ƙoƙari su ga cewa hanyar Allah ɗin nan ta karkace. Ula'ika fi dalalin ba'id. Allah ya ce waɗannan suna cikin ɓata wanda yake mai nisa daga gaskiya. To kun ga Allah ya siffanta waɗanda suke rubuta littafi da hannunsu su ce Allah shi ya rubuta, ya kawo kalmar wailun. Kafirai Allah ya jingina kalmar wailun gare su. Mai ƙarya ma a cikin Ƙur'ani Allah ya jingina shi da kalmar wailun a suratul Jasiya. Allah ya ce wailun li kulli afakin asim.
ويل لكل أفاك عثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم.
A suratul Jasiya Allah maɗaukaki ya ce wailun li kulli afakin asim. Kalmar wailun ta tabbata ga duk wani mai ƙaga ƙarya mai tara laifi. Duk wani mai ƙarya wailun ya tabbata a kansa. Yasma'u ayatin lahi, yana jin ayoyin Allah, tutla alaihi, ana karanta masa, ana gaya masa kaza ba kyau, kaza ba kyau. Thumma yusirru mustakbiran, amma sai ya ci gaba yana mai girman kai, ya ci gaba da miyagun ayyukansa, ka Allah yasma'aha, kamar bai taba jin wa'azin ba. Allah ya ce fa bashirhu bi azabin alim, ka masa albishir da wata azaba mai radadi. Mushrikai a cikin Qur'ani suratul Fussilat su ma Allah ya siffanta su da kalmar wailun, wata aya da yake cewa fastaqimu ilaihi wastaghfiruhu wa wailul lil mushrikin. Wanda baya zikirin Allah a suratul Zumar Allah maɗaukaki ya siffanta shi da kalmar wailun, ya ce fa wailul lil qasiyati qulubuhum an zikrillah. Mutumin da baya zikiri, wanda baya karanta Qur'ani, baya zikirin Allah, Allah ya siffanta shi da cewa zuciyarsa ta ƙeƙashe. Don haka, fa wailul lil qasiyati qulubuhum an zikrillah. Azzalumai kuma Allah ya jingina musu kalmar wailun a suratul Zukhruf, ya ce fa wailul lil ladina zalamu min azabi yawmin alim. Mutumin da za a yi masa wa'azi ya ce ƙarya ne, shi ma Allah ya siffanta shi da kalmar wailun a suratul Mursalat, ya ce wailun yawma idhil lil mukazzibin. Ɗan kasuwa da yake cutan mutane ta wajen awo ya rage mudu, shi ma Allah ya jingina masa kalmar wailun, Allah ya ce wailun lil mutaffifin. Mutumin da ke sakaci baya sallah kan lokaci, shi ma Allah ya jingina masa kalmar wailun, ya ce fa wailun lil musallin allazina hum an salatihim sahun. Ba abin lura shine duk inda kaga kalmar wailun a gurare 27 ɗin nan cikin Qur'ani, zaka ga mutanen banza ne Allah yake magana a kansu. Na biyu, ƙarshen maganan zaka ji an ce an yi musu tanadin wata azaba mai girma, ko a ce mai tsanani, ko a ce mai raɗaɗi, ko a ce azabar wulaƙanci. Don haka malaman tafsiri kaf magabatan ƙwarai suna cewa kalmar wailun kalma ce da take nuna taɓewa da lalacewa nan duniya kuma da shiga azaba a ranar tashin kiyama. Don Allah mu sa lura da kyau, Allah Maɗaukaki da ya fara magana a cikin wannan sura sai ya ce wailun li kulli humazatin lumaza. Magulmaci shi ma wailun ya tabbata a kansa, taɓewa, lalacewa, halaka da baƙin ciki da masifa ta duniya da lahira ta tabbata akan magulmaci. Kun ga kenan gulma tana da wani babban matsayi.
A cikin babi na tsawatarwa a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da dama mutane sun yi sake. Allah ka sa mu cika da imani. Wannan abu yana da ban tsoro. Akwai wani hadisi wanda ke cikin littafin Abu Dawud, Kitabul Malahim, hadisi na 4342. Hadisin Abdullahi bin Amrin wanda yana cikin littafin Ibn Majah, hadisi na 3957. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Ushiku an ya'tiya zamanun yugarbilu fihi nasu garbalatan tabqa husalatun minan nas. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, akwai tsammani wani zamani zai zo nan gaba, wanda Allah Maɗaukaki zai ɗauki wata rariya zai tankaɗe mutane, abin da zai saura kawai mutanen ƙwarai sun tafi, babu abin da zai rage sai tsakin banza, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, akwai zamani da zai taho, ushiku an ya atiya zamanin yugarbilu fihi nasu garbalatan tabqa husalatun minan nas. Zamani zai taho wanda Allah zai ɗauki wata rariya zai tankaɗe mutanen ƙwarai kaf za su ƙare. Abin da zai saura shine tsaki na mutanen banza. Allah ka saba mu ba ne. Wato akwai wasu laifuka da dama waɗanda annabi ya hana su, amma yanzu mutane sun yi ko oho da su. Ɗaya daga cikin waɗannan laifuka shine gulma. Gulma tana cikin miyagun zunubai waɗanda musulunci ya tsawatar mana a kansu. Amma wallahi a yanzu ka iya cewa kowa gidansa akwai. Da za ka ɗauki yatsa ka nuna kowa ka ce magulmaci ne, to ba ka yin laifi. Don mutane sun ɗauki gulma ƙaramar wato saɓo na Allah, zunubi ne ƙanƙani a idon mutane. To amma mu kiyaye, gashi Allah ya saukar da sura guda yake cewa wailul likulli humazatin lumaza, bi ma'ana taɓewa ya tabbata ga dukkan magulmaci. Da a ce gulma ƙaramar aiki ne ko ƙaramar laifi ne, da Allah Maɗaukaki bai saukar da sura musamman a kanta ba. Ga ma wata aya ta suratul Hujurat da Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Tabbata mun sha jin wa'azi, malamai suna gaya mana cewa gulma ba ta da kyau. A kawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kawo ayoyin Qur'ani. Misali ita wannan aya ta suratul Hujurat, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ijtanibu kathiran min adh-dhanni, ku nisanci mafi yawan zato. Ku nisanci mafi yawan zato, abin da Allah yake nufi ku nisanci zato baki ɗayansa. Kamar yana nuna muku zato kaɗan ne ke zama daidai, kaɗan ɗin ma ba ku san su ba, don haka mafi yawa ku nisance su. Inna ba'd adh-dhanni ithmun, lalle sashin zato fa zunubi ne. Allah ya ce wala tajassasu, kada ku riƙa leƙen asirin juna. Ko musulmai, kada ku riƙa leƙen asirin juna. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada sashin ku su riƙa gulman sashi.
Wala yaghtab ba'dukum ba'da, al-ghiba. Kada sashi su riƙa gulman sashi. Sai Allah ya tambaya ya ce, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan? Yanzu ɗayanku yana so a ce ya ci naman ɗan uwansa yana mace, ba ma da rai ba, ɗan uwanka ya mutu, ka ɗauki wuƙa ka yanki namansa ka ci, zai yiwu? Allah ya ce fakari kumu. Ku kyamaci gulma, tamfar ka ci naman ɗan uwanka ne bayan ya mutu. Wannan misali ba annabi ne ya yi shi ba, ba wani malami ne ya yi shi ko sahabin annabi ba. Allah da kansa ya ba da wannan misali, yana misalta gulma da cin naman mutum bayan ya mutu. Kamar mutum ne ya ɗauki wuƙa ya yanki naman ɗan uwansa, lahma akhihi. Misali a ce ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya ya mutu, ka ɗauki wuƙa ka yanki naman ka ci, kuma ka ci ɗanye. Allah ya misalta wannan da gulma. Saboda haka malamai suke cewa al'uqubatu ashad, uqubar da mutum zai samu a kiyama tsananinta ya fi a ce a lahira ɗin an sa ka ci naman ɗan uwanka. Wattaqullaha, ya ce ku kiyaye dokokin Allah, ku ji tsoron Allah. Inna Allaha tawwabur rahim, lalle Allah mai yawan karɓan tuba ne kuma mai yawan jin kai. Allah ka ji kanmu. Akwai zunubai da dama waɗanda mutane za su yi sake da su kafin duniya ta tashi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la taqumu sa'atu illa ala shiraril khalqi. Tashin duniya ba za ta zo ba face akan ashararun mutane. Waɗanda duniya za ta tashi suna da rai mutanen banza ne, in ji manzon Allah. Allah ka sa ba mace. Da kaɗan da kaɗan al'ummar annabi za su riƙa halalta haram, sai an waye gari babu haram a wajen musulmi. Komai halal ne. Ana cikin tafiya a ce shari'ar musulunci ma haram ne. Ba kwa ganin zamani ya zo? Ba kafiri ba ne, musulmi ne zai fito ka'in da na'in yana faɗa da shari'ar musulunci. Musulmi ne yana sallah sau 5 a rana, amma zai fito ya ce ma shari'ar musulunci ba ta dace ba a ƙasar nan, domin ƙasa ce wadda ta haɗa musulmi da wanda ba musulmi ba. To ƙasar ta haɗa musulmi da wanda ba musulmi ba, aka ce wanda ba musulmi ba shari'a tana shafansa? Ba ta shafansa, shari'a ta shafi musulmi ne. Amma wallahi da yawa musulmai na nan har yanzu suna faɗa da shari'ar musulunci ɗin nan. Wasu kuma suna fitowa su ce ai shari'an siyasa ce. Akwai shari'a ta gaskiya, akwai shari'a ta siyasa. Su sun yarda da shari'ar gaskiya, ba su yarda da shari'ar siyasa ba. Wannan ma wata shubuha ce ta shaiɗan. Wannan wata shubuha ce ta shaiɗan, domin komai lalacewan gwamnan da ya ce a yi shari'a ya fi gwamnan da bai ce a yi shari'a ba. Kuma ko da siyasar yake nufi, don mu musulunci an ce mu yi imani da zahiri, mu yadda da zahiri mu bar baɗini ma Allah. Zahiri mutumin da duk ya taho ya ce ka koma ga Qur'ani da hadisi masoyin Allah ne, masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ne. Don haka babu yadda za a yi mu fito mu ce wannan shari'a da yake yi yaudara ce, ƙarya ce, ha'inci ne kuma siyasa ce. Idan ma yana yi wannan zuciyarsa shi da Allah. To kun ga kenan alama ce ta tashin kiyama. Ana tafe wani zai halatta haramun, an waye gari yanzu gulma ba ma gani tana cikin miyagun laifuka. Akwai wasu hadisai kamar guda uku da zan karanta mana. Hadisan nan guda uku dukkan su ingantattu ne, babu hadisi mai rauni. Da yawa ma mun sha jin waɗannan hadisai. Hadisi na farko yana Fathul Bari. Ibn Hajar ya kawo hadisin bayan hadisi na 6023.
Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsawatarwa game da gulma, hadisin Abu Huraira. Manzon Allah yana cewa man akala lahma akhihi fi dunya, duk mutumin da ya yi gulma ya ci naman ɗan uwansa a nan duniya, quriba lahu yawmal qiyamati, za a kawo masa kwatankwacin ɗan uwansa ɗin a mace a ranar tashin kiyama. Fa yuqalu lahu kulhu mayyitan, sai a ce mar ka ci wannan nama kuma namar wato ɗan uwanka wanda ke mace, kama akaltahu hayyan, kamar yanda ka ci namansa a duniya yana da rai, fa yakuluhu, dole sai ya ci nama. Za a tilasta shi sai ya ci naman ɗan uwansa. Wa yaklahu, yana runtsa fuska, wa yasihu, yana kururuwa, dole sai an tilasta shi ya ci naman ɗan uwansa. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin ka duba Fathul Bari na Ibn Hajar, gaban hadisi na 652. Wannan ukuba ce ta mutumin da ya yi gulman ɗan uwansa nan duniya, a ranar tashin kiyama za a tilasta shi sai ya ci naman ɗan uwansa, kuma ba wai naman ɗan uwansa ɗin ne hakikatan ba, za a halicci wani wanda ke kama da wannan a kawo gawan a gabansa matacce a ce sai ya ci nama. Allah ka tsare mu. Hadisi na biyu yana cikin littafin Abu Dawud, hadisin Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lamma urija bi, lokacin da Allah ya ɗauke ni ya kai ni saman bakwai, sun sa Annabi ya yi Isra'i. To lokacin da ya yi mi'raji, Allah ya kai shi wuta, ya ga mutanen da ke cikin wuta da kuma irin azaban da ake musu. Ya kai shi aljanna, ya ga ire-iren mutanen da suke cikin gidan aljanna. Allah ka samu na cikin su. To Annabi da ya dawo yake ba da labari, in ji Anas bin Malik. Manzon Allah ya ce, marartu bi qaumin lahum azfarun min nuhasin. Na wuce wasu mutane suna da faratu na ƙarfe. Faratu na ƙarfe, yakhmishuna biha wujuhahum wa sudurahum. Suna yaƙushin fuskokinsu da ƙirazansu da waɗannan faratu ɗin. Kultu, sai na tambayi mala'ika Jibrilu na ce masa, man ha'ula ya Jibril, su waye waɗannan? Waɗannan mutane da ake musu irin wannan azaba. Qala, sai mala'ika Jibrilu ya ce, ha'ula allazina ya'kuluna luhuman nasi wa yaqa'una fi a'rabihim. Waɗannan su ne mutanen da suke gulman mutane, suna cin naman mutane, suna wulaƙanta jama'a, suna cin mutuncinsu. Azabar su kenan bayan mutuwa kafin tashin kiyama. Wannan hadisi yana da kyau. Sai hadisi na uku wanda ke cikin Musnad na Imamu Ahmad da kuma Adabul Mufrad na Imamu Bukhari. Hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari, hadisin Hasan. Jabir ya ce, kunna ma annabi, mun kasance tare da Annabi a garin Madina. Wata rana muna zaune, fahajat rihun muntina, sai muka ji wata iska ta kaɗo, iskar tana da ƙarni, muka ji wani wari mai tsanani, kamar wato ƙarnin mushe. Kowa ya ji a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. فقال النبي, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, hadhihi rihul ladina yaghtabuna almu'minina. Wannan wari da kuka ji ya ku musulmai, wari ne na mutanen da suke gulman masu imani, waɗanda suke gulman musulmai. To ƙarnin su ne kuka ji, ƙarnin wato jikunan su irin azaban da ake musu a ranar tashin kiyama. Hadisan nan guda uku dukkan su ingantattu ne. Hadisi na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya ci naman ɗan uwansa nan duniya, a ranar tashin kiyama za a kawo masa gawan ɗan uwansa ɗin, bi ma'ana kwatankwacin gawan ɗan uwansa, yana mace a tilasta shi sai ya ci namansa. Hadisi na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Lokacin da ya yi mi'iraji ya wuce wasu mutane da faratu na ƙarfe, suna yakushin fuskokinsu da kirazansu. Da ya tambayi mala'ika Jibrilu, sai ya ce masa ai waɗanda suke gulman mutane ne, irin azabar da za a ringa musu kenan a kiyama. Hadisi na uku, Jabir ya ce suna zaune tare da annabi suka ji ƙarni, suka ji wani wari. Sai annabi ya ce musu wannan warin waɗanda suke gulman musulmai ne. Malamai suke cewa Allah ya hukunta wannan a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kaddara sahabbai za su ji warin ‘yan wuta daga nan duniya, saboda ya zama ishara gare su su gane cewa gulma tana cikin miyagun zunubai. Don haka suna zaune majalisar manzon Allah, Allah Maɗaukaki ya kaɗo iska daga jahannama, ta taho da ƙarnin waɗanda suke gulman mutane. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suka ji wannan wari, sannan manzon Allah ya musu bayani ya ce hazihi rihul ladina yaktabuna almu'minina. Allah ka tsare mu. Ma hiya al-ghiba? To menene gulma? Mece ce gulma? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, ya ba da amsa cikin hadisin littafin Muslim da kuma ashabu sunan, hadisin Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a tadruna mal ghiba, ko kun san abin da ake cewa gulma? Qalu, sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su suka fi sanin menene gulma. Kaga dai sun san gulman, amma da shike annabi ne ya tambaya, sai suka ce ba su sani ba, domin ta yiwu akwai wata fassara ko wani bayani wanda su ba su san shi ba, wanda Allah da annabi sallallahu alaihi wasallam su suka fi sani. To sai annabi ya ce gulma ita ce zikiruka akhaka bima yakrahuhu, ka ambaci ɗan uwanka da wata siffa wadda in yana gurin ba zai so ta ba. Ka faɗi wata magana game da ɗan uwanka a bayan shi, wanda da wannan mutumin yana gurin ransa zai ɓaci, hankalinsa zai tashi game da abin da ka faɗa. Wannan shi ake kira gulma, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai wani sahabi ya ce, afara aita in kana fi akhi ma aqulu ya rasulullah? A bayan idon mutum sai na faɗi wata magana, maganar ba za ta yi masa daɗi ba inda yana gurin, wannan shine gulma. Annabi ya ce ƙwarai. Sai ce to idan abin da na faɗan gaskiya ne fa, misali wannan mutumin yana wani aiki, aikin nan mara kyau, tabbas yana aikata wannan abin, sai na faɗa a bayan idonsa, shin na yi gulma? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana fi akhika ma taqulu faqad gibtahu. Idan dai gaskiya ne abin da ka faɗa yana yi, to kayi gulma. Wa in lam yakun fihi, idan kuwa baya wannan abin da ka faɗa, ma taqulu faqad buhtahu, wato ya zan kuma kayi masa ƙarya kenan. Idan yana wannan abin to kayi masa gulma, idan kuwa baya yi to kayi mar ƙage. Dukkan su dai babu dama dama. Kenan mutum in yana wani aiki mara kyau, idan ka faɗi cikin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan mutum yana aikata wani abu mara kyau, ka faɗi wannan abin a bayan idonsa kayi gulma, idan kuma baya wannan aikin to kayi masa ƙarya. Da ƙarya da gulma, bi ma'ana da ƙage da gulma, babu wani mai sauƙi. Don haka malamai suka yi ijima'i cewa ita gulma haramun ce kuma tana cikin manyan zunubai, babu wani malami da ya kawo sassauci a kai. Gulma tana cikin kaba'ir. Ka duba Fathul Bari da kuma Al'azkar na Imam Nawawi, Allah ya ji kansu da rahama. To akwai wani abin lura da malamai suke faɗa, suka ce da gulma da annamimanci tamfar wa ne da ƙani, ba kasafai ake bambanta tsakaninsu ba.
Gulma da annamimanci. Don haka sau da yawa idan Allah ya ambaci gulma, to yakan haɗa ta da annamimanci a ta cikin Ƙur'ani. Ibn Hajar bayan ya kawo hadisi na Sahihul Bukhari, hadisi na 6,056, sai ya yi bayani ya ce, waqtulifa fil gibati wan namima. Malamai sun yi saɓani game da abubuwa guda biyu ɗin nan, gulma da kuma annamimanci. Hal huma mutagayiratani aw mutahaddatani? Shin gulma da annamimanci abubuwa biyu ne daban-daban ko kuwa abu ɗaya ne? Malaman suna magabata fahimtar su ta kasu kashi biyu akan wannan abin. Wasu suna cewa da gulma da annamimanci abu ɗaya ne, wasu kuma suna cewa abubuwa ne daban-daban. Sai Ibn Hajar ya ce, arrajihu at-tagayur, amma fahimta wadda take mafi rinjaye, fahimtar ita ce da gulma da annamimanci abubuwa ne daban-daban, bi ma'ana ba abu ɗaya ba ne. Wa anna bainahuma umuman wa khususan wajhiyan, wa dhalika li anna al-ghibata, ya ce li anna namimata, idan ka ɗauki annamimanci, fassaran annamimanci shine naqlu hali shakhsi li ghairihi ala jihati al-ifsadi bi ghairi rida'i. Ka ɗauki halin wani mutum ka kai labarinsa ga wani mutum. Ka je ka sami wani mutum ka masa bayani game da halin wani mutum. Ka faɗi wannan hali saboda ka ɓata wancan, kuma ko da abin da ka faɗa ɗin gaskiya ne, in dai ka faɗa ne don ɓatanci ga wancan mutumin, to malamai suna cewa ka yi annamimanci. Sawa'un kana bi ilmihi am bi ghairi ilmihi, shin wannan mutumin ya sani ko bai sani ba? Sai suka ce wal gibatu, ita kuwa gulma, zikruhu fi gibatihi bima la yurdi. Gulma ita ce ka ambaci mutum a bayan idonka abin da a gabansa ba za ka iya faɗa ba. Ala wato famtazatin namimatu bi qasd al-ifsad wa la yushtaratu dhalika fil ghiba. Bambancin annamimanci da gulma shine, annamimanci kana zuwa ka faɗi laifin mutum ne saboda ka ɓata shi gaban jama'a. Gulma kuwa kana faɗan laifin mutum ne a bayan idonsa ba don ka ɓata shi ba. Don haka ta niyya kaɗai ake gane bambanci tsakanin gulma da annamimanci. In ji Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya ji kansa. Yace wamtazatul ghibatu bi kauniha fi ghaibatil maqul fihi. Ita kuwa gulma ita ce wato ka faɗi laifin mutum a bayan idonsa, washtaraka fi ma ada zalika. Don haka tsayawa ka bambanta tsakanin gulma da annamimanci wani aiki ne wanda yake sai malamai. Amma abin lura shine, idan ka faɗi wani mugun hali na mutum a bayan idonsa saboda ka ɓata wannan mutumin, to ka yi annamimanci. Idan kuwa ba nufinka ka ɓata shi ba ne, ka dai faɗi wannan hali nashi ne, kuma ko da halin mai kyau ne, matuƙar dai wannan mutumin in yana gurin ba zai so abin ba, to ka yi gulmarsa. Kenan bambancin su niyyar ɓatanci ga mutum, wato shi ne annamimanci. Ka faɗi abin kuma inda mutumin yana gurin ba zai so ba, ko da wannan abin gaskiya ne, to ka yi gulmarsa. Don haka yasa wasu malamai suke cewa da gulma da annamimanci abu guda ne. To mu lura da kyau, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar mana cewa mutumin da yake annamimanci tun daga kabari ake fara masa azaba, wanda zai ɗauki magana ko kuwa ya tafi gurin wasu mutane ya faɗa musu wata magana don ya ɓata wani. Wanda in ka lura da kyau za ka ga cewa halin da muke ciki a wannan zamani, wato da dama musulmai ba sa tsoron ita wannan siffa ta annamimanci. Musamman zan ba mu misali da siyasa. In ka ɗauki siyasa sai ka ga tsagwaron annamimanci ya fi yawa a cikinta, da annamimanci da gulma suna cikin siyasa. To ba a cewa kada a yi siyasa, maimakon haka sai a ce jama'a su kiyaye kawunansu daga abubuwa guda biyu ɗin nan, domin babu shakka dukkansu gulman da annamimanci Allah Maɗaukaki ya nuna haramcin su, sannan kuma ya nuna munin azaba ko munin makoma ga duk mai yin ɗayansu. A cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 216 da kuma littafin Muslim, hadisi na 292, aka kawo wani labari cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya sai ya wuce wasu kaburbura guda biyu tare da sahabbansa radiyallahu ta'ala anhu. Yana cikin tafiya an taho bayan gari ta wani kufayi sai ya wuce wasu kaburbura guda biyu, manzon Allah sai ya dakata. Da ya tsaya sahabbai su ma sai suka tsatsaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce innahuma la yu'azzabani, kun ga mutane biyu ɗin nan na cikin wannan kabari ana musu azaba yanzu haka. Da Annabi ya faɗi wannan magana wa baka sai ya fashe da kuka. To abin da ya sa Annabi kuka shine bayanin da ya yi, ya ce musu innahuma la yu'azzabani, ana musu azaba yanzu haka. Da manzon Allah ya fashe da kuka sai ya ce musu wa ma yu'azzabani fi Kabiru. Abin da ya sa ni kuka shine ba a musu azaba saboda sun yi wani babban abu a idon jama'a. A idon jama'a abin da mutanen nan suka yi ƙanƙanin abu ne, to amma fa yanzu haka kuma ana musu azaba. Wa ma yu'azzabani fi kabiri. Sai Annabi ya ce amma ahaduhuma, ɗayansu laifinsa yamshi bin namimati, yana tafiya da annamimanci, ya tafi gurin waɗannan jama'a ya kai ɓatancin wani mutum gare su. Aikin sa kenan, don haka da ya mutu Allah Maɗaukaki yake masa azaba cikin kabari. Sai manzon Allah ya ce wa ammal akhar, shi kuwa ɗayan fa kana la yastatiru min bawlihi, in ya taho fitsari baya suturta al'auransa, kowa na ganin al'auransa, don haka azabar ta kenan daga kabari. To duba abubuwa guda biyu din Annabi ya ce wa ma yu'azzabani fi kabir. Azabar da ake musu ba don sun yi wani babban aiki ba, a idon mutane sun yi abu ne kankani. Wannan halinsa shine tafiya da annamimanci, ya tafi wajen jama'a ya ɓata wani mutum, shi kuma ɗayan baya suturta al'auransa wajen fitsari, shi kenan laifin. Don haka Allah Maɗaukaki yake musu azaba na kabari. Kun ga azaba daga kabari ake fara yi ma annamimi da kuma mutumin da baya suturta al'auransa lokacin da yake bi ma'ana bawali. To sai ka dawo ka duba yanayin yadda muke ciki. Siyasar mu ita ce, mu tashi mu tafi wajen waɗannan al'umma mu ce wancan ɗan takaran mutumin banza ne. Ta yiwu ma mun yi ƙoƙari mun sa wani ɗan leƙen asiri wanda Allah yake ce mana wala tajassasu, ya tafi ya gano wani abin da mutumin na yake yi a sirri, daga shi sai Allah ba wanda ya sani. Amma sai an tono wani laifinka a taho a fallashe shi gaban jama'a ce yanzu za su zaɓuwa ne wanda yake kaza da kaza da kaza, wanda zai tafi saboda kwaɗayin ya samu ƙuri'ar jama'a ya tafi ya yi ɓatanci ga wani musulmi ɗan uwansa. Ina ma a ce kafiri ne da sauƙi. Musulmi ɗan uwanka za ka fito kana cewa wane yana kaza, wane yana kaza, ko malamai suka ce ko da abin da kake faɗa ɗin gaskiya ne yana yi, kayi annamimanci. Saboda niyyar ka ka faɗi abin ne don ka ɓata shi gabansu, to wannan niyya ita ta sa ka zama cikin annamimai. Ga kuma irin azaban da Allah Maɗaukaki ya tanaji ga mai yin wannan. Tun daga kabari Allah ke fara yin azaba ga annamimi zuwa kiyama. A ranar tashin kiyama kuma manzon Allah ya ce bai shiga aljanna. To Allah Maɗaukaki cikin Qur'ani ya ja hankalinmu, abin da yasa na kawo wannan bayani domin ita wannan sura ta shafe mu da kyau a wannan zamani. Wailul likulli humazatin lumaza, wallahi ta shafi rayuwar musulmai. Dole ne mu saka lura cikin wannan guri, Allah Maɗaukaki ya sa mu gani. Allah ya ce mana idan annamimi ya taho da nufin ya ɓata wani, to mu kar mu saurare shi a suratul Nun. Ya ce wala tuti kullu hallafin mahin.
ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم.
Allah ya ce wala tuti kullu hallafin mahin, kada ka bi duk mai yawan rantsuwa mai wulaƙanta sunan Allah maɗaukaki. Kai kar ka bi shi, ana magana da wane? Da Annabi Muhammad. Wala tuti, kar ka bi kullu hallafin. To mutumin da ya taho saboda neman ƙuri'an ku sai ya rantse. Dan akwai da dama 'yan siyasar mu wanda rantsuwa ba komai bace a bakin su. Wallahi kaza ne, wallahi kaza ne. Duk mai yawan rantsuwa Allah ya ce kar ka bi shi, in ka bi shi kai ma fa ka zama kana tarayya da shi cikin wannan laifi. Wala tuti kullu hallafin mahin, ba sai ka yi rantsuwa ba za a gane kai mutumin kirki, ba sai ka yi rantsuwa ba. To sai Allah ya faɗa ya ce hammazin magulmaci, masha'in binamimin mai tafiya da annamimanci. Kun gani shi yasa malamai suke cewa abu biyu ɗin nan raba su yana da wuya. Don galibi cikin Qur'ani Allah yana haɗa su ne. Hammazin magulmaci, sai ya ce masha'in binamimin mai tafiya da annamimanci. Gulma ko ita ce ka ɓata wani a bayan wani, ka faɗi wani abu mara kyau na wani mutum a bayan idonsa, ka yi gulma, ko da ba niyyar ka ka ɓata shi ba ne. Ka je faɗi wani hali na shi mara kyau, in dai a bayan idonsa ne ka yi gulma. Annamimanci kuwa niyyar ka ka ɓata shi gaban jama'a, shikenan. Don haka yasa Allah yake haɗa su kamar wane da ƙani. Wala tuti kullu hallafin mahin. Kada ka bi duk mai yawan rantsuwa mai wulaƙanta sunan Allah, don yawan rantsuwa wulakanci ne ga sunan Allah maɗaukaki. Allah ya ce hammazin magulmaci, masha'in binamimin mai tafiya da annamimanci, mai ɓata tsakanin mutane, manna'in lil khairi mai hana alkhairi. Allah ya ce mu'tadin athim mai ta'adi mai yawan zunubi. Ku duba yadda ya jera abu huɗu ɗin nan: hallafin, hammazin, masha'in, manna'in. Dan duk mutumin da ka samu mai yawan rantsuwa ne, dole za ka samu magulmaci ne, don gulma ba ta yiwuwa sai an gama ta da rantsuwa. Wane, ai mutumin banza ne, haba ce, wallahi. Idan kuma annamimanci ne yana so ya ɓata shi, ya ce ai mun gan shi, yana abu kaza wuri kaza. Anya kuwa ya ce, ah, haba, wallahi billahi, tallahi, ya ta rantsuwa, bai damu ba. Masha'in binamim, duk inda ka samu mai gulma da annamimanci za ka samu manna'in lil khairi mai hana alkhairi ne. Don ba ka ɓata musulmi wajen wasu musulmai illa saboda kai kada wancan mutumin bi ma'ana ya amfana da su. To inda ba don kana hana alkhairi ba da baka ɓata shi gaban su ba. Shi yasa Allah ya ce manna'in lil khairi mai hana alkhairi. Don haka akwai munasaba tsakanin waccan sura, suratu Nun, da kuma wannan sura ta suratul Humaza. Ka duba Allah ya ce wala tuti kullu hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim. Anan kuma ya ce wailul likulli humazatin lumaza, sai ya ce allazi jama'a malan wa addadahu. Akwai mushkila guda. Muna ta magana akan cewa gulma gulma, Allah yana magana ne akan magulmaci wannan sura, wailul likulli humazatin lumaza, azaba ta tabbata ga duk magulmaci. To me yasa Allah bai ce wailul likulli mughtabin ba, sai ya ce humazatin lumaza? Malamai suka ce ab, ai humazatin lumaza nau'i biyu ne na gulma. Kalma ta algiba ita ce gulma, humaza lumaza ana siffanta gulman ne. Ibn al-Asir wanda ya rasu shekaru 816 da suka wuce, cikin An-Nihaya fi Garib al-Hadis wal Asar, mujallad na 5, shafi na 273, ya ce al-hamzu, in aka ce humaza, ya ce algiba gulma ce. Wal waqi'a fi nasi wa dhikr uyubihim, alhamzu al-aibu fil ghaibi, ka faɗi aibun mutum bayan baya gurin shine kayi alhamzu. Allumaza bi ma'ana humaza shine wanda yake gulman mutane a bayan idanunsu, yana faɗan miyagun ayyukansu a bayan idanunsu, sai a ce humaza. Yace a cikin mujallaji na 4, shafi na 269, ya ce lumaza kuwa al'aibu wal wuqu'u fin nasi wa qila huwa al'aibu fil wajhi, ka ɓata mutum a gabansa to shine lumaza, duk dai gulma ne. Don haka abin da ake nufi da humazatil lumaza shine humaza mai gulman mutum a bayan idonsa, Lumaza mai ɓata mutum a gaban idonsa. Wannan ita ce fassara da kusan duka malaman sunna suka tafi a kanta. A mujalladi na 5 shafi na 120 kuma ya ce, annamima, annamimanci, hiya naqlul hadisi min qaumin ila qaumin ala jihati al-ifsadi wa sharri. Ka ɗauki wani mummunan labari ka kai ma wasu mutane akan wani mutum saboda ka ɓata shi, saboda ka masa sharri. Wannan shi ake kira annamimanci. In ka tarkata su gaba ɗaya sai ka samu kusan matsayinsu guda, duk dai ɓatanci ne ga musulmi. Don haka suke zuwa a babi guda. Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa ya ce huma bi ma'anan, da gulma da annamimanci koko alhumaza wa lumaza, duk abin da ake nufi gulma, da gulma da annamimanci babin su kusan guda ne. To amma malamai suka ce akwai fa inda gulmar take zama halal, akwai kuma inda annamimancin ma yana iya zama halal. Ta wani wuri ne? Imam Nawawi a cikin Al-Azkar yayi bayanin. Yace wa hadha kulluhu idza lam yakun fi naqli maslahatun shar'iyya. Idan ya zama akwai maslaha cikin wannan gulman ko kuma annamimanci din, to wa illa fahiya mustahabbatun aw wajiba, tana iya zama wajiba ma ko ta zama mustahabi, kai gulmar mutum ko kuma kai annamimancin sa, idan ya zama akwai wato maslaha a cikin haka. Sai ya ce kamar tala'a min shakhsin annahu yuridu an yu'dhiya shakhsan zulman, kamar misali kai ne ka gane cewa wani mutum zai cutar da wani musulmi ba hakkinsa, da ka fahimci haka fa hazarahu minhu, sai ka tashi ka je gurin wancan mutumin sai ka ce wane, gaskiya wancan mutumin yana ƙoƙarin zai cutar da kai. Kaga nan kayi gulmar wancan mutumin, ka faɗi wani abu mara kyau game da shi, don haka kayi gulmarsa. Amma ka faɗa ne don maslaha, saboda shi wannan da za a cutar da shi ya kare kansa daga sharrin wancan mutumin. Saboda haka a nan gulmarka ta zama wajibi, don in baka yi ba ma to ka saba ma Allah. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka ko shi yayi cuta ko kuma cutarsa za a yi. To kaga idan kana da labarin cewa wani zai cuce shi sai ka zo ka gaya masa, a nan ka taimake shi, sai dai kuma ka yi gulma. Abu biyu sun haɗu, ka yi gulma kuma gulmarka ta zama wajibi ka yi, sannan kuma ya zama taimako ne ga wannan mutumin da ka gargaɗe shi. Ya ce wa kaza, wato haka nan kuma man akhbara al-imama man lahu wilayatun bi sirati na'ibihi masalan fala man amin zalika. Kamar misali sarkin gari ko gwamna ko ciyaman ko kuma wani hakimi, sai ya zama mataimakinsa yana ƙulla munakisa a game da shi ko kuma yana wani laifi wanda zai kawo rushewansu gaba ɗayansu. Da ka tashi sai ka zo ka gaya ma wannan mutumin ka ce to wane fa mataimakin ka ɗin nan ga ire-iren abubuwan da yake kai hattara game da shi. Idan ka haka ka kyauta, ka taimaki wannan mutumin, don haka ba a cewa ka yi gulma. Duk da shike maganar ka ɗin ana ajiye ta a babi na gulma, amma kuma taimako ne ga wancan mutumin domin zai jawo wato fasadi ko kuwa sharri ga shi wannan sarki ko shugaba ɗin. Dalili da malamai suke cewa akwai gulma da annamimanci da kan zama wajibi shine wanda ya zama ciki akwai maslaha, shine hadisin da ke cikin littafin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud ya ce an tafi wani yaƙi, a wani lokaci bayan an gama yaƙin aka samu ganima, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya raba ganima. Da ya rarraba ya ba ma kowa nashi, manzon Allah sai ya tafi. To akwai wani mutum daga cikin ansar musulman Madina. Bayan Annabi ya tafi daga wannan guri, sai shi wannan mutumin yake cewa wallahi ma arada Muhammadun bi hadha wajh Allah. Muhammadu rabon nan da yayi wallahi bai yi nufin ya samu yardan Allah a cikin rabon nan ba. Kuma mutumin musulmi ne ya faɗi wannan magana. Yace wannan rabo na ganima da manzon Allah yayi bai yi nufin samun yardan Allah a ciki ba. Kun ga wannan kalma ce mara kyau. Mutumin ne ya jingina ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Mas'ud ya ce fa ataitu Rasulullah, sai na tashi na taho wajen manzon Allah. Fa akhbartuhu, nace masa ya Rasulullah, kaji kaji bayan kayi rabon ganima ga fa abin da wane ya faɗa game da kai. Yace wai rabon nan da kai baka yi nufin samun yardan Allah a kai ba. Fatagayyara wajhun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fata'ammara wajhuhu, Fuskar manzon Allah sai ta canza. Bi ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ransa sai ya ɓaci, wato hankalinsa ya tashi akan wannan magana. Sai Annabi ya ce rahimallahu Musa, Allah ya ji kan Annabi Musa. Laqad uziya bi aksara min hadha fa sabara, an cutar da shi da magana da tafi wannan, amma duk da haka yayi haƙuri. Saboda haka ni ma na yi haƙuri. Kamar yadda Allah ya umarce shi wata aya ya ce fa bi hudahu muqtadi, kai koyi da tafarkin waɗancan annabawa magabata. Kun ga Annabi Musa an taɓa zuwa aka yi gulmar cewa yana da gwaiwa, ko kun taɓa jin wannan labari? Amma duk da haka wannan magana ta sa Annabi Musa ya haƙuri. Manzon Allah ya ce to wanda aka faɗa masa irin wannan bakar magana ya yi haƙuri, bare kuma ni da aka ce ban yi nufin samun yardan Allah ba saboda rabon ganima da nai, sai manzon Allah ya haƙuri. To labarin da Abdullahi bin Mas'ud ya ɗauko ya kawo ma Annabi ya yi menene? Ya yi gulma, domin ya ɗauko magana wadda za ta ɓata wancan mutumin ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya yi haka ne saboda gyara, saboda ya fallashi wancan mutumin don alamar mutumin munafiki ne. Ɗaukan maganan nan ya kawo ma Annabi wajibi ne, da bai yi haka ba, da matsayinsa da wancan mutumin sun zame ɗaya. Saboda haka ya zama wajibi ya taho ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga irin abin da wancan munafiki ya faɗa game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da Abdullahi bin Mas'ud ya yi a nan bai yi gulma ba. Don haka malamai suke cewa idan mutum ya ɗauki labari ya kai labari wanda yake zama gyara, to ko da labarin nan zai zama ɓatanci ga wani, wannan bai zama ya yi annamimanci ko ya yi gulma. Imamun Nawawi a cikin Al'azkar ya dinga kawo bayanai akan ire-iren gulmar da suke halalta da kuma annamimanci da ke halalta. Ya ce dukkansu in ka duba sai ka ga maslaha ta shari'a ita take sawa. Kamar misali, ya ce za a iya sa ‘yan leƙen asiri a ƙasashen kafirai. Da dama masallatan juma'a mu yanzu da muke sallah akwai waɗanda ba musulmi ba. Ban san ta nan ba, amma kamar can wajajenmu wallahi ana samun waɗanda ba musulmi ba suna zuwa a yi sallar juma'a da su a tashi. Abuja ne, Kaduna, wannan duk an gano ire-iren waɗannan mutanen. Me yasa kafirai suke haka? Suna turowa ne ɗan leƙen asiri ya ji me liman ke faɗa, ya ji wani irin mitin musulmai suke yi, domin musulmai ba su da wani lokacin haɗuwa a wani guri illa ranar juma'a a masallacin juma'a. Don haka suna ganin cewa huɗubar nan da liman yake yi ga jama'a kamar wato wani tanadi ne ko wani shiri ne mummuna game da su. Saboda haka suke sa ‘yan leƙen asiri. Don haka wasu mutane suke ganin ya kamata su ma musulmai su riƙa samun waɗanda za su riƙa shiga coci-coci domin a ji menene fastoci ke faɗa. To idan aka yi haka, Imamu Nawawi yake cewa ba a yi laifi ba, a tajassus fi biladil kuffar. A sa ɗan leƙen asiri wanda zai riƙa shiga cikin wasu da ake ganin suna mugun shiri ga musulmi. Wannan bai zama gulma kuma bai zama annamimanci. Kamar yadda Allah ya ce wala tajassasu, kada ku yi leƙen asiri, wannan ana nufin tsakanin ku musulmi ne da musulmi. Kar ku riƙa leƙen asiri, amma tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, Allah Maɗaukaki bai haramta ba. Shine Imam Nawawi yake cewa zikirul mar'i bima yakrahuhu, ka ambaci mutum a bayan idonsa da abin da inda yana gun ba zai so maganarka ba, sawa'un kana zalika fi badani shakhsi, ko dai maganar da kai akan jikin mutum ne, au dinihi ko game da addininsa, au duniyahu ko game da duniyarsa, au nafsihi, au khalqihi, au khulqihi, ko halinsa ko kuma halittarsa, au malihi ko dukiyansa, au walidihi ko mahaifinsa, au waladihi ko ɗansa, au zaujihi ko matarsa, au khadimihi ko kuma masu hidimansa, ya ce au thawbihi ko kuma suturar da yake sawa, au harakatihi ko irin tafiyarsa, ka ce ai wane mai irin tafiya kaza, au talaqatihi ko kuma ka ce wane ya fiye murmushi, au abusatihi ko ka ce wane ya fiye daura fuska a bayan idon shi, baya gun ka faɗi haka, au gairu zalika mimma yata'allaqu bihi, sawa'un zakartahu bil lafzi, shin ka faɗa da harshe ne, au bil isharati ko kayi ishara ne da hannu ko da ido, war ramzi, ya ce duka in dai ɗayan waɗannan ya auku to kayi gulma, matuƙar wannan mutumin musulmi ne. In Ji Imamu Nawawi. Saboda haka da malamai ke fassara allamzu, wasu zaka ga sun ce wailul likulli humaza, mai gulma, lumaza mai nunawa da yatsa. Wasu kuma su ce a'a, mai nunawa da yatsa shine humaza, lumaza kuma mai nunawa da ido. To duk ta inda ka juya, Imamu Nawawi ya ce dai gulma ne. Illa iyaka alhumaza shine gulmar mutum a bayan idonsa, lumaza kuma kana iya gulmar mutum a gabansa. Kuna zaune sai ka yi ishara ga wani na kusa da kai, ko ana magana sai ka ɗan dunguri na gefenka da kafaɗa, wato lura da shi. Shi yana maganan kai, wato ka yi ishara ga na kusa da kai cewa ai wannan mutumin kaga irin halin da yake yin, ka gani ko? Ko kuma sai ka yi abin nan, ka kiyaye sai lokacin da ya juya fuskarsa sai ka ɗan nuna shi da baki ka ce ka gan shi. To a gabansa kenan, in kayi a gabansa shine allumaza, in kayi a bayansa kuma shine humaza. Don haka Allah ya tattara siffofi na gulma gaba ɗayansu a cikin wannan sura. Yace wailul likulli humazatin lumaza. Azaba ta tabbata ga duk wani mai gulma. Gulman nan yayi ne a gaban mutum ko yayi ne a bayan idanunsa. To abu na biyu da muke ganewa ko saƙon Allah Maɗaukaki da muke fahimta a cikin wannan sura, suratul humaza, ita ce. Mas'ala ta biyu. Mas'ala ta farko, Allah ya haramta gulma a cikin wannan sura, har ma kuma ya kawo kalmar wailun ya jingina da duk mai yin gulma, Allah ka tsare mu. Wanda kalmar wailun, yadda malaman sunna suka faɗa, kalma ce da take nuna halaka da kuma wato abin nan masifa ta duniya da lahira. Abu na biyu shine shirka na tawakkali. Don haka Allah ya ce wailul likulli humazatin lumaza, sai ya ce allazi jama'a malan wa addadahu. To da yawa malamai suna cewa allazi jama'a malan wa addadahu ya kamata a ce akwai wawul isti'nafi tsakanin ayoyi guda biyu ɗin nan. Wato mutane kashi biyu ne Allah yake jingina kalmar wailun a kansu a cikin suratul humaza. Mutum na farko shine magulmaci. Mutum na biyu shine allazi jama'a malan wa addadahu, wanda ya tara dukiya sai ya ƙididdige shi. Ya tara dukiya ya lissafinsa yadda zai ci dukiyar nan nan da shekara 100. Saboda haka duk wata buƙata da za ta taho ba zai taɓa dukiyansa akan wannan bukatan ba. Ba zai cire wani abu daga dukiyar nan ya taimaki addini ko talaka ba. Ya riga ya yi lissafin wannan dukiya za ta kai ni shekaru kaza, don haka ko ana neman kuɗi taimako ba zan ba da ba. Wannan shirka ce ta tawakkali wadda tana shafan da yawa musulmai. Baya hana ka shirya cefanen da za ka yi a gidanka na shekara ko na wata ko na wani lokaci. Baya hana ka yi budget ɗin abincin da za a ci a gidanka na wani lokaci. Amma abin da ake nufi da shirka na tawakkali shine ka dogara da cewa wannan shirin da kai shine zai tsere da kai. Don haka ba za ka taɓa wannan dukiya saboda wata hidima da za ta bijiro daga baya ba. In mutum ya yi haka to ya zama shirki. Ka duba littafan tauhidi da malamai suke bayani, ba a hana ka tattali ba, amma kuma kada ka fi dogara kan tattalin naka akan al'amari na umarnin Ubangiji. Allah ya ce wa man tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Don haka idan ka shirya misali a ce, zan ci dubu kaza a shekarar nan, na ware domin cefanen gidana ko na wata guda. To da ka ware wannan kuɗi, idan ka taho masallaci sai aka ce ana neman taimako za a gina wani abu, ko kuma ga wani bawan Allah guzurinsa ya yanke, ko ga wani mara lafiya ya shiga wani hali na kakanikari, to koma gida ka ciro wani abu daga wannan kuɗin da kai tanadin, ka zo ka bayar. Kar ka ce, ai an samu naƙasar kuɗin don haka adadin kwanakin ya ragu. Kwanakin adadin nan da ya ragu Allah Maɗaukaki zai cika maka su. Amma idan ka ƙi ɗaukowa, to nan ka zan mushriki, ka fi dogara da dukiyanka, ka fi dogara da tattalinka fiye da alkawarin Allah. Idan ko ka iya ɗaukowa ka taimaki addini, to a nan kana da imani. Akwai bambanci tsakanin abu biyu ɗin nan. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ya su an samu kuskuren fahimta, wasu suna ganin cewa mutum ya aje dukiya Har ya ƙirga shi ya ce a na yi budget ɗin abin da zan ci na shekara ko na wata ko na mako, suna ganin wannan laifi ne. Cikinsu kamar akwai Abu Dharr Ghifari, Allah ya kara masa yarda, wanda shi fahimtar sa kenan. Amma banda shi, sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce mafi yawan su suna fahimtar saɓanin irin tashi. Saboda haka zamanin Sayyidina Usman ya kira shi don wa'azi, yake yana cewa mutane ku daina ajiye abin da ya wuce kwana ɗaya, duk wanda ya aje dukiyar da tafi na kwana guda to ɗan wuta ne, kaza kaza, yana wa'azi akai, kuma sahabin manzon Allah ne. Sayyidina Usman sai ya kira shi ya ce, Abu Zarri, ka gani fa kai kaɗai ne kake da irin wannan fahimta a cikin sahabbai, baka bari baka gani cewa akwai sahabbai da dama da suka yi tattali zamanin manzon Allah, shi kansa annabi yakan kawo abinci, abincin nan da zai kawo kuma akan samu zai fi na kwana 7, zai kai na wata guda, hadisai da dama sun tabbatar. Yace a'a, shi yana amfani da ire-iren waɗannan ayoyi na Qur'ani, kamar misali ita wannan sura, wailul likulli humazatin lumaza allazi jama'a malan wa addada. Allazi jama'a, ya ce ku ka fassara mu, allazi jama'a malan, ya tara dukiya, wa addadahu, sai ya kididdige dukiya. Ba ku kun tara dukiya ba, kun ce za ku ci na gobe daban na jibi daban, saboda haka kun shiga ƙarƙashin ayan nan. Sai na Usman ya ce a ba mu shiga ba. Suka yi ta muhawara da sahabbai tsakanin su yasu. To da dama sahabban annabi da Sayyidina Usman ya kira su suka zo aka zauna, suka ce ma Abu Zarr al-Ghifari gaskiya fahimtar ka ɗin nan akwai kuskure, domin ayar gaba da Allah yake cewa yahsabu anna malahu akhladahu, yana bambanta tsakanin mutumin da ya tattalin dukiyansa na wani wa'adi da ko mutumin da bai tattalin haka ba. Shi wannan ya dogara da tattalinsa, bajet ɗin Najeriya na bana biliyon kaza ne, don haka mun dogara, a'a idan har bajet ɗin nan bai kai misali adadin da aka samu na bara ba muna ganin za mu shiga bala'i cikin wannan shekara. To idan aka yi wannan tunani, to shikenan an shiga ƙarƙashin wannan aure. Amma in ba a yi tunanin za a wahala kafin ƙarshen shekaran bana ba, to ba a shiga ƙarƙashin wannan ayan ba. Don Allah ya ce, ya sabu anna malahu akhladahu, yana zaton tattalin da ya yin shi zai dawwamar da shi zuwa wannan lokaci. Misali, kai da ka ƙididdige abin da za ka ci na shekara, Allah ya ce to, in dai ka dogara kai tawakkali da wannan ƙididdigewar, to kana tsammanin kenan ƙididdigewarka ita ce za ta kai ka ƙarshen shekara. Babu mamaki Allah ya jefo maka wani rashin lafiya, ka yi ta jinya, dukiyar da ka ƙididdige ɗin nan kuma ka yi amfani da ita wajen jinya. Yanzu ta ƙare a cikin wata guda. Ashe, dogaronka ya fi zama ga Allah fiye da ƙididdigewar taka. Don haka nan ake samun bambanci tsakanin mutumin da ya tattalin dukiya zuwa wani lokaci ya dogara da tattalin nashi da kuma mutumin da bai dogara da wannan tattalin ba. Allah ya sa mun gane. To abu na uku da muke fahimta game da wannan sura shine Allah Maɗaukaki ya tabbatar mana cewa zai yi azaba ga mutum biyu. Na farko magulmaci, na biyu mutumin da ke irin wannan tattalin. Ya yi tanadin dukiyarsa zai ci na wani wa'adi, sannan kuma ya dogara da irin wannan tattali nashi, bai amfani da dukiyar wajen taimakon addini. Ya ce kalla la yumbazanna fil hutama, lalle za a jefa shi. Duba kalmar la yumbazanna, lalle za a jefa shi a cikin hutama. Imam al-Qurtubi ya kawo maganar wani malami da ake kiransa Umar bin Abdullah Maula Gufra, yake cewa idza sami'ta Allah azza wa jalla yaqulu kalla fa innahu yaqulu kadhabta. Duk Qur'ani in ka ji Allah ya ce kalla, to yana nufin kayi ƙarya. Kai da kai tattalin dukiyanka ka ƙididdige cewa zaka ci dukiyan nan na wa'adi kaza, Allah ya ce kalla, ƙarya kai. Dan baka sani ba zaka kai wannan wa'adin ko ba zaka kai ba. Sai Allah ya ce la yumbazanna fil hutama, za a jefa shi cikin wutar hutama. To abu na huɗu shine Allah ya tabbatar mana da wata suna daga cikin sunayen wuta, al-hutama. La yumbazanna fil hutama. Akwai malaman da ke ƙoƙarin fassara al-hutama wuta ce kaza, sakar wuta ce kaza, abin nan kamar surar da muka karanta ta al-qari'a da Allah yake cewa fa ummuhu hawiya, hawiya ita ma wuta ce kaza. Wannan duk ba shi da hadisi ingantacce daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Fahimta ingantacciya ita ce, saƙar suna ne na jahannama, hutama suna ne na jahannama, sa'ira suna ne na jahannama, hawiya suna ne na jahannama. Duk ire-iren waɗannan sunaye, sunaye ne da suke siffanta irin azaban da Allah zai wa mutum a cikin jahannama. Allah ka tsare mu. Abu na biyar shine, Allah ya tabbatar mana a cikin wannan sura kamar waccan sura da muka karanta, tabbas an kunna wannan wutan, ba wai sai nan gaba ne za a kunna ta ba. Kalla la yunbazanna fil hutama wa ma adraka mal hutama, sai ya ce narullahil muqada, wutar Allah da aka kunna. Kun ga an riga an kunna wannan wutan. Allah ka tsare mu. Abu na shida, Allah ya suranta mana irin zafin wannan wutan. Narullahil muqada, sai ya ce allati tattali'u alal afida, ita wannan wuta ta hutama tana ƙona jikin mutum sai ta ƙulla zuciyarsa. Allah ka kare mu. Kamar wata aya da yake cewa kullama khabat zidnahum sa'ira, duk sa'ilin da ta bushe sai mu ƙara musu wata wuta kuma daban. Wato ita wannan wuta tana cin jikin mutum sai ta kai zuciya, sannan sai Allah ya sake halittansa yanda yake da ta komo cinsa. Abu na bakwai, Allah maɗaukaki ya siffanta mana irin azaban da zai wa magulmata da kuma waɗancan mutane da suke tattalin dukiya su dogara da shi. Yace innaha alaihim mu'sada, innaha alaihim mu'sada, ita wannan wutan a kansu a ranar tashin kiyama ana kulle ta ne, wato in sun shiga ciki sai a kulle. Babu wata ƙofa da iska zai shigo. Kamar a suratul Balad da muka karanta, Allah yake cewa wallazina kafaru bi ayatina hum ashabul mash'amati alaihim narun mu'sada. Waɗanda suka yi kafurce da ayoyinmu su ne mutanen banza, sai ce a kansu akwai wata wuta da ake kulle ta, ana kulle ta, don haka babu wata ƙofa da iska zai shigo. Sannan sai Allah ya ce fi amadin mumaddada, an ɗaure su a jikin wasu gimshiƙai mai ƙaƙƙu, wato wani guri ne mai zurfin gaske aka kafa gimshiƙai, yushadduna bi aidihim wa arjulihim, an kama hannayensu da kafafunsu, an ɗaure da sarƙa a jikin waɗannan dirkakai, waɗannan gimshiƙai, ba da itubaqi jahannama alaihim, bayan gashi an kulle wutan jahannama, sannan aka ɗaure su a cikinta. Ya isu min al-khuruji, kaga sun ɗebe tsammanin za su fita daga wutar jahannama, sannan kuma wata maddadal abin nan, wata maddudul imad isharan bil khulud ila ghairi nihaya. Da Allah ya ce fi amadin mumaddada, suna ɗaɗɗaure a jikin waɗannan gimshikai na jahannama, wato miƙaƙƙu, yana tabbatar mana ne cewa waɗannan mutane za su dawwama cikin wannan wuta har abada. Allah Maɗaukaki ya kare mu. Wannan shine ƙarshen fassarar ita suratul Humaza, da fatan Allah Maɗaukaki zai tsare mu daga sharrin laifuka da aka bayyana a cikin su. Za mu dakata haka, assalamu alaikum.
Masha Allah, Allah ya saka wa malam alheri. Cibiyar addinin Musulunci, Darul Islam, wani ke shago mai namba Aisha 6,